Me sunanka?
Sunana Lawali.
Shekarunka nawa da haihuwa?
36.
Daga ina kake?
Daga Katsina.
Me kai aka kama ka?
Informer and kidnappers.
Informer na kidnappers?
Eh.
So da ina da ina ka yi informer aka yi kidnapping?
Wallahi banda nan gidana, gidan Alhaji inda nake nan, gaskiya ba wani gida inda na informer.
Gidan Alhaji inda kake gadi?
Eh.
Nan ne ka bada information? To me aka yi? Kana iya gaya mana abin da aka yi gidan Alhajin?
Wallahi ba zan iya gane abun da aka yi ba.
Me aka yi gidan Alhaji? Suwa da su aka yi kidnapping gidan Alhaji?
Yawwa, Hajiya da ɗiyarta.
Hajiya?
Mm.
Wace hajiya?
Hajiya babba.
Matar shi Alhaji?
Eh, shi matar shi eh.
Da ɗiyarsa aka Aka ɗauka?
Mm.
To nawa aka baku lokacin da aka ɗauke su?
Miliyan 10 aka ba su, amma ni ko biyar ba su bani ba.
Miliyan 10 aka biya?
Mm.
To bayan an biya miliyan 10 sai aka yaya?
Sai kuma kawai aka kama su, ni ma aka kama ni.
Sai hukuma ta kama ka?
Mm.
To yanzu cikin miliyan 10 kai nawa aka baka?
Ni ko naira 5 ba su bani ba.
To me ya faru?
Ni ma ban sani ba, ko kama su aka yi.
Nawa suka ce za su baka?
100,000.
Eh?
100,000.
100,000 suka ce za su baka?
Mm.
Cikin miliyan 10?
Mm.
To an baka ₦100,000 ɗin?
Ba a bani ba.
Ok, kafin a baka ne aka kama ka?
Mm.
To yanzu tun da ka shiga hannun hukuma a matsayinka na informer na kidnappers kuma da kidnapper, to wani ladama kai yanzu tun da ka shiga hannun hukuma?
Mm. Har abada na bari.
Eh?
Ba zan sake ba.
Ba za ka sake ba?
Mm.
Ba za ka sake mi ba?
Ba zan sake informer ba.
To.
Ba zan sake ba. Ina neman A kashe ni.
To yanzu in ka sake fa? To yanzu wace alfarma za ka nema wajen hukuma ta yi maka?
A yi man gafara.
Eh?
A yi man gafara, a yi haƙuri, shi kuma Alhaji shi kuma ya yafe mu.
Ta iyaka abin da yake nema kenan a wurin hukuma?
Mm. Mm.
To hukuma za ta dawo ta ci gaba da magana da kai.
To.
Mun gode.
Mhm.